Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai farin jini na Namijin Duniya. Wanda wannan shiri yau za ku ga baƙuwar fuska. To wannan tsaraba ce da shi mai gabatar da shirin ya kawo mana a wani biki da suka je na amfanin gona da aka yi a ƙaramar hukumar Karu ta jihar Nasarawa. To yau kamar kullum ko kuma kamar yadda aka saba ko ka saba ganin shi wannan mai gabatarwa, wato Bardan Madakin Kano. A Bardan Madakin Kano, ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Namijin Duniya.
To madalla, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau na zama ni ne bakon.
Yau shi ne abin da nake so na faɗa. Yau ka zama kai ne bako.
Haka ne.
Saboda me? Ka yi ɗan tattaki ne na wani biki da aka yi na amfanin gona.
Haka ne. Haka ne.
Wanda shine dalilin da yasa yau ka zama bakon.
Haka ne.
Ni kuma da nake baya a koda yaushe ake shiryawa, ni kuma na zama mai karɓar bako.
Haka ne.
To kun je bikin kamun ko kuma bikin nuna amfanin gona a Karu can jihar Nasarawa.
Haka ne.
Kuma Kano ba a bata a baya ba wajen zuwa wannan biki.
Haka ne.
To kai ka wakilce mu.
Haka ne.
Kuma ka wakilci filin.
Haka ne.
Ka wakilci jama'ar jihar Kano. Da ita kanta ma ma'aikatar.
Haka ne. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Ka gano mana abubuwan da ya faru a can.
Haka ne.
To wannan zaman da mu za mu yi na musamman ne wanda za ka gaya mana ɗaya bayan ɗaya irin abubuwan da suka faru a wannan nunin amfanin gona da aka yi.
Haka ne.
Na'am.
To dai masu kallon wannan shiri da sauraron mu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, alaikum salam.
Wato wani gari da ake wace local government da ake kira Karu.
Na'am.
A nan ake gabatar da shirin nunin amfanin gona na ƙasa baki ɗaya kowace shekara.
Na'am.
Kuma a Karu ɗin a wani gari Kucikau.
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 Eh.
Na'am.
Nan ne area inda ake Eh, a Kucikau ɗin nan kuma akwai wani fili da ake kira Maliya.
Ake amfani. To fa me yasa ake kiransa Maliya? Ko saboda girman nasa ne?
Wallahi ba mu sani Yawa.
To.
Maliya dai.
Na'am.
Eh, sai da na fara ganin an sa Maliya sai na dinga tunanin sanatan nan na Kano da ake cewa Maliya.
Jibrin bai.
Eh, saboda haka mun tashi daga Kano da sassafe ranar Litinin, kuma muka isa, kasan ta Abuja ake bi.
Eh, ta nan dole dama za a
Ta jere muka bi ta muka kewaya ta jere don yin sauri.
Haka ne.
Saboda ya kamata a ce mun je da wuri, ba ma san rana ta faɗi.
Gaskiya ne.
Saboda haka muka tafi, muka je kamar misalin ƙarfe 5. Tun fa ƙarfe 6 7 muka tashi na safe.
Daga nan Kano.
Amma sai ƙarfe 5 na la'asar, kuma mun yi sauri ma da gaske. Mun hau hanya yanke. Kuma wani abin sha'awa, wato har yanzu a tsakiyar damuna suke so.
Mu nan gashi damuna tana naɗa ina ita na ina ta.
Ranar Ladi.
Na'am.
An kwan auna ana ruwa a can.
Haka ne.
Ranar Litinin 14 ga wata ran nan muka isa. A cikin ruwa muka isa.
Na'am.
Washe gari Talata aka dinga ruwa da daddare, aka yi ruwa da safe, aka yi ruwa da daddare.
Na'am.
Ranar Laraba haka, ranar Alhamis haka, ran Juma'a ana ruwa muka fito da garin.
Kwanan kinan 5 ana ta ruwa.
Haka ne, kwana 5 ɗin nan kullum ruwa ake, ba ran da ba yi ruwa ba.
Allah da iko.
Kuma wani abun sha'awa, abun mamaki mu ga mutanen da muke wannan yanki na Kano. Kaga mu tuni an girba gero, kuma dawa ma akwai inda an fara girbinta.
Gero An fara girbanta sosai. Haka ne.
To su can sai yanzu hatsinsa yake ɗaura ciki, ɗan kaɗan ne ya fidda kai.
Allah da iko yake.
Sai wake ko ina garin.
Dama ai ka san su can ba su da dama da riɗi da wake wajensa ne.
Ban ga riɗi ba, amma kusan ko ba yadda za ka yi tafiya nan da can sai ka gauna wake. Har cewa nan ina ma lokacin kakarsa ne a can da na ebo shi. Saboda haka wannan dai shine kaga in ka je bakon waje kaga bakon yanayi sai ya baka sha'awa.
To.
Amma ruwan nan fa bai hana mu harka ba.
Duk da wani abin da aka yi.
Eh, mun tafi da mutane kala kala.
Alhamdulillah.
Dan an takaita mana sai da muka tafi da wato mutane na daban-daban daban-daban mutum 9.
Kawai wannan mutane kawai za su je. Na'am.
Mutum 9 su sarkin dawa Garba Daɗin Duniya, su madakin askar Kano, su sarkin askar Kurna Kano, haka haka haka.
To alhamdulillah.
Sai da muka tafi da mutane kowanne hatsabibi ne.
To alhamdulillah. To madalla.
Saboda haka wannan shine farkon abin da muka abun nan muna isa Shikenan kowane aka yi shi masauki.
To za mu zo ga wannan ɓangaren bayan ga shirye-shiryen da yanzu muna so mu ji a tartibin, wato ita jihar Kano da wane jihohi ta haɗu da su a can aka gwabza dangane da wannan.
Ai duk jihohin Najeriya kowanne ya kai da abin da zai buga.
Da na kudu da na arewa da na gabas.
Ko ina, duk ko ina sun je.
Na'am. To sai mu dawo garin mu Kano, ko mu dawo jihar mu Kano.
Ai akwai wani abu da ya kamata maka albishir.
Na'am.
Shekara 7 kenan a jere kullum Kano tana na ɗaya. Mu abin da ya kai wannan shiri namu na Namijin Duniya, wato lokacin yau shekara 4 sai gwamnan Nasarawa, Kano ta ci sau huɗu sau biyar, mu muna nan a zo garinmu a fi mu rawa.
Eh, to.
Sai ya ce duk yadda za a sai ya kai
Sai ya kai Kano ƙasa.
Eh, sai ya kai Kano ƙasa. In ta yi sa'a ta zo a na uku.
Na'am.
To karab sai gwamnatin jihar Kano ta ji da shi da sanatan sanar tsakiyar Nasarawa da shi gwamna Albakura suka lashi takobi, ya za a zo garinmu a fi mu rawa. Duk suka yi shirye-shirye, san aka zo sai aka same ni. Na cewa me zan yi daga ma'aikatar ƙananan hukumomi
Hukumomi ake tiyar wannan, haka ne.
Wanda ta turo ya kamata fili na ya je, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Zai to me zan a wajen wanda ba a yi kaza kaza, in dai wata tsabiwanci ne su ma an na sun iya.
Sun iya, sun iya, Sun iya sosai.
kowane iya sun iya. Shikenan dai aka matsa dai na tsayin mutane ya muka tafi. To tun daga lokacin mu muke na ɗaya habbana.
Habbanan nan da aka yi.
Habbanan nan.
To alhamdulillah.
Jihar Kano ce ta na ɗaya.
Kai, to wannan labari ne mai kyau mai daɗi. To tun da abin haka ne, sai mu kalli Kanan, mu kalli abin da ta tafi da shi.
Haka ne.
To a nan Kano kamar wani ƙananan hukumomi ne suka je, ko dukkan su ƙananan hukumomi?
Kowace ƙaramar hukuma ta je, kuma hukumomi sun je. Baka ji zaki ba a gidan zu da ya balle?
Eh, na ji To.
Ai da shi muka tafi zakin. Da namun daji ake tafiya duk shekara. Daga gidan zu za su tafi namun dajin su wani hadda dawakai.
Dan a nuna wajen.
hawa. An yi ɗamara, an hau, an abubuwa. Mu kuma nan filinmu, wato abun sha'awa, wanda yake bin a farin ji sai gidan zu.
Daga wajen daga rumfarku Sai rumfar gidan zu.
Eh, sai gidan zu. Shi Kuma gidan zu za a ga kullun alayi ana kallo. Mu ko kullum fa mu inda muke kullum inda mun fara wasa za ka samu mutum 500 zuwa 1000. Kuma in mun fara tun safe har dare yayi ba za ka rasa wa'annan mutane ba.
To alhamdulillah, an zo gabar. An zo gabar da nake so wannan tsarabar ka gaya jama'a kuma ka nuna jama'a akan abubuwan da ya faru. To, me da me da me ya fara irin wannan wasanni da kuka
Farko dai abun sai dai mu gutsuro mu nuna mutane.
Ko?
Abin da yawan gaske.
To.
Misali, akwai Garba Mai Dawa Daɗin Duniya.
Na'am. Na'am.
Shi mai wasan ƙwari ne.
Na'am.
Maciji ne, mesa ne, kura ce, duk irin waɗannan abubuwa shi kuma ƙwararre ne akan Eh.
Akan wannan. To ba zan ja ka da nisa ba, za mu ga shi wannan wasan da aka yi na mai dawa. To jama'a, yanzu za mu je ga na'urarmu domin mu ga irin tsarabar da aka kawo na mai wasa da maciji.
Daina yin gaba, in kana yin gaba yaran biyo
ka. Za su biyo ni ba? A wallahi ban yarda ni kam. A ba za a haka da ni ba. Amma wannan yaron daga ina yake? Daga ina yake wannan yaron? Eh? Ga ɗayan kan macijin ya fito. Wannan yaron. Guda biyu ne a ciki. Guda biyu ne.
Tala. Tala. Sai an tura su baya ai.
Kogi baya bata.
Ɗan gyara mana. Baya. Mutane sai sun yi baya.
Ya dole ne yanzu ma.
Wangara
bai gama duniya. Ba fari ba ne a so mutum ka rasa shi ka dangana. Ga hadiri gaba. Allah dafa mana. Rashin lafiya. Amma gaba za ta wuce. Allah ka yi jihar Kano. Gara ka san wuni, maganin baka san wuni. Maganin baka san wuni. Abubakar, saboda ma baka san wuni. Na ƙwarin san wuni. Ko da yana ta san wuni.
Kar da ya banda ni. Bara na kauce kar da ya banda ni.
To madalla jama'a.
To bayan wasa da macijin, kaga yadda yake wasa da ƙarfe.
Na gani.
Kaga yadda ya kamo wani yaro a wajen haka ba na faɗuwa yi, ya dinga dirza mun ƙarfe.
Na gani ya kwantar da Sosai.
sa maciji a cikin wando. Kaga dai duk wannan abubuwan
Gani ga sunan ku jama'a ma sun gani.
To madalla.
To daga shi kuma sai wanne wasa aka yi?
Daga shi sai Madakin Askar Kano.
Madakin Askar Kano, shi ma dama ka faɗa da farko kun tafi da shi.
Wato tun da amfanin gona ne, shi sai ya tafi da wani kwano na silba.
Na'am.
Ya buɗe shi ba komai a ciki. Mutumin naka mu ni ma ban san abin da zai ba. Ban san abin da yake nufi ba.
A lokacin.
Malam ya buɗe kwanon nan ya dinga kewa da fili da shi, har ma famunan sakatare na
Ma'aikatar gidan gona.
Ƙananan hukumomi.
Ƙananan hukumomi, eh.
Ya zo wajen.
Na'am.
Ya nuna ba komai a ciki, ya rufe. Ana ta kaɗa makomo, ina yana yawa, yana buɗe sai ga wake.
Wake.
Bula bula.
To, To bara tsaya, bara mu je ga wannan wajen mu gani.
sabon wake.
Jama'a, ya suna kace malamin?
Shi ne Madakin Askar Kano.
Madakin Askar Kano. To jama'a, yanzu ga Madakin Askar Kano zai nuna mana yanda yi wake a cikin kwano na silba.
Bala Baushe, Bala Baushe, ga Balarabe na maganin bala'inau. Wani aiki sai bakanan dabo, wani aiki sai binni, birnin Kano garin Ado, birnin Kano garin Sunusi, Lamido babu rainawa.
Madalla, barkan mu da dawowa. To yanzu za mu ɗora a kan inda muka tsaya a ga irin tsarabar da shi Bardan Madakin Kano Alhaji Garba Baban Ladi Satatima yake kawo mana. To Alhaji Garba.
Na'am.
Mai ranka daɗe, daga shi wannan mai silba fa sai kuma wanne?
Sai kuma sarkin askar Kurna.
Kurna ta mu ta nan?
Kurna ta mu ta Eh.
Kurna Asabe. Na'am.
Wani bawan Allah ne matashi mai ban mamaki, dogo, kuma in ka gan shi ba za ka ce shi ba ne, inda ka san alarama. Ka gane ko?
Eh.
Da dogo da rasa irin tamu ta fada.
Eh.
Ka gane ko?
Na'am.
Da babbar riga mai aiki da komai. Malam ya shiga filin nan.
To.
Da ya dinga kirari, ya ɗauki auduga ya sa a bakinsa ya tauna. Ai da ya dinga zawo zare, ya zaro zare aƙalla sai yadi 500.
Zare na saƙa ko
Zare haka, zare.
To a ina zaren ya shige?
Daga cikinsa yake zarowa, ya dinga zarowa daga cikinsa. Da ya gama nan kuma sai ya dawo cikinsa, ya ɓuda allura, ya jawo, sai zaren ya dinga fitowa kuma daga cikinsa.
Daga cibiyarsa na
Eh.
Jama'a, jama'a, ya kamata mu ga sarkin wane ne kace na Kurna?
Gashi duk zan Sarkin askar Eh.
Sarkin askar Kurna. Mai fito da zare daga bakinsa da cikinsa.
Don wannan tafiyar tamu bana kusan duk wanzamai su suka fi yawa. Akwai mafarauta, amma wanzamai muka iba suka fi yawa. Duk shekara akwai wanda muke tafiya da su. Muna tafiya da maharba, muna tafiya da musunta, amma dai bana wanzamai ne guda biyar, sauran 'yan farauta kuma guda huɗu.
To masu kallon mu da saurare, yanzu za mu je ga wannan bawan Allah mai fito da zare daga cikin cikinsa da bakinsa domin ku ga irin bijintar da suka nuna a wannan nunin amfanin gona da aka yi a jihar Nasarawa a ƙaramar hukumar Karu.
Bayan ya ci audugar nan, ya mai da ita zaren. To, aiki ga mai kare ka. Kun ga zare ko? To, makera kuna kallo ne ko? Kun ga zare ko? Zare ne iya ganin ka, sai dai ya hakura ya yanke. Ga shi nan audugar nan ne ya sa. Iya fita ga tanan tana ta fitar mai da zare. Kuna ne gani. Audugar nan dai ita ce ta fitar masa da zare. Ga shi nan ya kawo ta har gurin farmakera. To, baba ga shi nan ya kawo miki zare daga wanzami. Wanzami ya kawo miki, ki riƙe ke ma an baki. Allah sarki, wannan gaba, wannan gaba. To, ni dai ba za mu ce komai ba. To, kuma makera su suka nuna bajintar har yanzu ba. Wallahi tallahi, wanzaman da suke ta abubuwa, makera sun yi shiru ko dai. To, gashi nan ya kewaye filin nan da zare. Ya kewaye filin nan da zare. Ya kewaye wannan fili da zare. To, gashi nan, zaren da bayan yanzu bai kare ba. Kowa ya kai mai sai ya baki ya riƙe, ya kuma zagowa rumfar makera. Again. Babu gashi nan fa, ya nana kawo muku zare. La ilaha illallah. Wannan zare fa yanke kare, gashi nan ya kewaye fili. A wuce haka, a wuce. A bar shi haka, ai an kewaye fili, kowa ya ga zaren. Gashi nan. To, gashi nan zare kuna gani yana. Kowa ya riƙe, gashi nan. Zare ne gashi nan, iya ganin ka.
Mai abubuwa riƙe shi ba ko kwana za mu yi
Kowa a riƙe shi ba kwana za a fara jawo zaren nan fa. A riƙe shi. Sai a kwana ana jan zaren, sai a cika filin nan da zaren nan wallahi. A tsinke shi haka, to a ɗiya ragowar abunka, a ɗiya abunka. To, a wannan zare, to, makera ba su amfani da zare. Wuta ce dai kuma, to, to, a wuce haka, a wuce haka. A wuce sarki, a wuce sarkin askar Kurna. Yanzu sarkin askar Kurna kuka gani a wannan lokaci ya yi wasansa, ya fito da zare, ba duka alamu bai gama abin da zai yi ba. Ga zaren nan ana ta nannaɗe shi. Sai da nan, wannan da kuka buɗe abin sai da ya zagaye shi da zare. To, to ga zaren nan kuma da allura ya riƙa zaro shi daga cikinsa. Daga cikinsa allura ce a farko, ga zare nan daga cikinsa yake fito da shi. Ga shi nan daga cikinsa. Ga shi nan iya ta, a'a, a dawo haka. Ba shi yake, a'a. Ga shi nan daga cikinsa, bayan ya zaro daga bakinsa, ga wannan daga cikinsa yake fito da shi. Wannan haka allura ya to. Ga shi nan. Bayan ya zaro daga cikinsa, ga shi nan da bakinsa, ga kuma wannan daga cikinsa. Kowa ya riƙe.
Makera ne baka ba su ba. Baka ba makera zaren nan na ciki ba. Makera ba su karɓi zaren ciki ba. Na baki kawai ka ba su. Ya kamata su ce da. Kanku. Alo, to. To, ga zaren nan fa iya ta zaro da shi daga cikinsa. A riƙe shaka. A riƙe shaka.
To madalla, da fatan jama'a kuna jin daɗin wannan abubuwa da tsarabar da shi mai girma Bardan Madakin Kano ya kawo mana daga jihar Nasarawa, wanda aka yi nuna bikin amfanin gona wanda wato ma'aikatar ƙananan hukumomi suke ɗaukar nauyi, wanda ita ma nan Kano ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano ta ɗauki nauyinsu zuwa wannan biki da ake duk shekara a jihar Nasarawa, ƙaramar hukumar Karu. To ranka daɗe, mun ga mai zare yadda ya rinka fitowa da shi, wasu kuma suna yanka suna ci. To su waɗanda suke yankan ɗin su ma zaren
A'a, ai ba zaren aka yanka ake ci ba. Ai za mu zo nan.
Me suke?
Ai harshe aka zazzago kuma ake ci.
Au.
Harshen mutum ne aka zazzago ake ci, za mu zo nan. Yanzu abun nan sai kuma wani hatsabibu nawa.
Na'am. Na'am.
Wanda shi kuma baushe ne.
Baushe naka.
Eh.
Na'am.
Wato ya ɗauko fiya-fiya. Nono tukuna ya ɗauko ya zuba a kofi.
Nono na saniya ko?
Na sa nonon saniya.
Na'am.
A ɗan kofi haka.
Eh.
Sai ya ɗauko kwalbar fiya-fiya sai ya zazzage a ciki ya juya. Sai kuma ya ɗauko maganin ɓeran nan da ake cewa ɗan cana, ɗan kore haka a leda.
Na ji mai zafin nan, mai kisan nan.
Ya yage. Eh, ya zazzage a ciki ya juya. Sai kuma ya ɗauko irin hoda na mai jan kai maganin ƙwari. Shi ma juya a ciki ya juya.
To yayi zai su?
A ya dinga ba mutane ko da mai sha. Kowa do sai ya gudu. Wallahi malam da ya haka kwat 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 sai ya kankaɗe. Ya kukkuɗe abin nan tas ya shanye. Kamar yadda masu kallon mu za su gani.
To ba wani
Ya shanye kuma aka zuba man ruwa ya ɗaure ya kurɓe. Ya dinga tsalle yana rawa.
To ranka dai dan dakata na bara mu je ga wannan mai tare a da ka. To ai wannan mutuwa kusa kenan.
Eh. Kuma guba ita ce abincinsa shi.
Guba ce fa.
Kuma mutum ne.
To masu
Amma sai da ya ba mutane su fiya-fiyansa sansana su ji. Ya tafi da wajen kwalaba 10.
Fiya-fiya ce ko Eh.
Kowa ya sansana ta ba fiya-fiyan ce. Sannan ya ɗauko maganin ɓeran ya zuba wannan ya zuba wannan, ya ɗauko hoda mai jan kai sabuwa ful ya fille ta da wuƙa ya zazzage.
Ya kuma haɗa ya shanye.
Ya kwaɗa ya kwaɓa ya shanye kayansa. Aka dinga kiɗa yana rawa, aka san ko ruwan fiya wuta aka zuba ya ɗaure ya shanye.
To jama'a masu sauran mu da kallon mu, za mu je ga wannan bawan Allah mu ga yanda ya wannan abun alfa'ar, abun bajinta, abun mamaki ta shan guba a gaban jama'a kuma ya tashi tangararan. Ku biyo mu.
Ka buga a dajin can, wa ya buge ka dajin can, wa ka buga a dajin can? Ga maza suna gudu daji, na ji raf raf ana gudu daji, na ji raf raf ana gudu daji. Kun kori maza daji, baban Ladi mu gode ma, samarin kama mu gode. Mai dara ya bani kuɗi ‘yan yara kun ga turare nan, ga turare ya bani. Fiya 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 kenan, yara fiya fiya kenan, an zuba shi a nono an yanzu, kuma duk yanzu za ya kurɓe shi. Ga fiya fiya nan gun nono, ga na
To madalla. Jama'a, kuna tare da gidan talabijin na Abubakar Rimi mai asin da asin. Wannan shiri na zuwa muku daga nan gidan talabijin na Abubakar Rimi. Wannan shiri mai ƙayatarwa, mai ban mamaki. Kuma kuna ganin irin wato fikirar ko basirar ko irin wato baiwar da Allah ya wa jama'anmu ɓangaren irin wannan siddabaru. To za mu koma ga shi mai girma Bardan Madaki domin mu ci gaba da jin wasu irin tsarabar da ya kawo mana bayan ga wannan. Kun dai ga yadda wannan bawan Allah ya shanye guba da nono gaba ɗaya kuma ya tashi tangarara.
Gubobi zaka ce.
To gubobi tun da ba ɗaya ba ce.
Fiya fiya maganin ɓera.
Na'am.
Ko ga kuma hoda Mai jan kai.
Ko da kwari. To mun ga wannan. To daga wannan kuma sai mai
To sai kuma wani mai ban mamaki. Wato Idi Baushe.
Malam Idi Baushe.
Kuma Ƙasa ya zuba a kwano ya rufe.
Ƙasa wannan.
Ƙasa da ka gani dai kwaman ƙasa wacce muke takawa. Garin ƙasa turbaya. Wallahi sai mai da ita sukari. Ni ma sai da na sha.
Sukarin.
Sukari.
Baka ji ƙasa baka ji komai.
Ban ji ƙwaya, na ji zaƙi kyau. Mutanen nan fa ba su da dama.
Ikon Allah. Na'am.
Ai da mutane sun san abu da zai a Nasarawa ɗin nan, da mota za su dinga shiga suna yadda Shirin na muke da farin jini, da sai sun je an yi a gaban sun gani.
Suna zuwa suna kallo. To ai mu abin da za ka yi mana ƙoƙari.
Na'am.
A doki gwamnatin jihar Nasarawa.
Na'am.
Inda hali ta kawo abin nan Kano.
Ko? Yo, ai waje ne inda ake kamar yadda ake trade fair ta Kaduna. Ko?
Eh.
Ai kaga duk shekara waje ake a Kaduna ake. Akwai trade fair da ake ta Kano.
Haka ne.
Duk shekara A nan ake.
A nan ake.
Haka shi kuma wannan nuna amfanin gona na ƙasa baki ɗaya duk shekara nan aka zaɓa ake yi.
Nan jihar Nasarawa ta baya.
Wani ma keken fili ne. Kowace jiha za ka ga jihar Kano, ga jihar Sokoto, ga jihar Enugu, ga jihar Abia, ga jihar kaza, ga kowanne da abin da suke zuwa. Amma wallahi cikin ikon Allah yau shekara 7 Kano ce take na ɗaya. An yi, an yi, an yi a kada mu an kasa.
To ai ba shirin zaune kuke ba.
Eh?
Ai shirin ba nan shirin zaune kuke ba.
Shi aka yi namijin duniya fa.
Gaskiya fa, gaskiya namijin duniya kam.
To.
Ai dole abi dole kuma ya nuna bajintarsa.
Haka ne.
To bayan wannan bawan Allah da ya yi wannan ya sha guba iri-iri. To sai kuma wanne ne?
Sai kuma wasan buta.
Na masu buta.
Busa dai ta dima.
Butar dima wannan.
Butar dima dai wannan.
To an kace wasan buta sai na ɗauka na malaman nan da ake To.
A ba a daki buzu ba. Buta ce karama irin wacce ake alwala da ita.
Na'am.
Ta masu wannan ai katuwa ce wacce ake kada nono. Wannan buta ta dima karama wacce ake zuba ruwa ake alwala. Wato abu mamakin.
Me ake yi da ita kuma?
Wato buta ce kulalliya.
Daga sama har ƙasa ko?
Daga sama har ƙasa, sai ma da suka sa kibiya ta fito ta ƙasan, aka zare ta aka sa ta ƙasan ta fito ta sama don a tabbatar wa mutane kamar da za su gani bulalliya ce.
Na'am.
Amma sai aka cika ta da ruwa, aka toshe yan bular, aka liƙe ƙasa da ɗan yatsa, aka zuba ruwa. Malam, an ɗauki hannun sai ruwan ya zuba ko?
Eh, haka ya haka ya tunda sama kuma ba a rufe saman ba.
Tunda bulalliya ce. Ɗis, shikenan sai tsaya. Suka dinga nuna wa mutane haka. Su dinga nuna wa mutane ga buta an zuba ruwa a ciki kuma bayan an tabbatar hujejiya ce.
Ta kuma a bulle
Yau dan ma a sake wani abu nan sai suka ɗauko garin magani.
Aka zazzaga a ciki.
Aka ɗura a cikin butar, gashi yana zuba ina cika, amma garin maganin bai haɗu da ruwa ba, ruwan bai haɗu da garin maganin ba. Yadda ya shiga busa shi haka yake zubowa a ƙasa.
A bushen.
A bushen.
Kuma zai ratsa ruwan.
Eh, za su gani su masu kallon mu.
Jama'a, bara mu ga wannan buta mai dabaru wanda aka haɗa ta da magani busasshe, kuma maganin ya wuce ta cikin ruwan ya kuma dawo ya sauka a bushensa.
Ƙwarai kuwa.
Jama'a, ku biyo mu.
Ta mai da ita. Jiya kuma yi wani abubuwa. Wazirin sarkin ƙasar jihar Kano.
Yi mana, ai wannan shine ya kare na sa wancan.
Ina wanda yake makeri Yana neman makeri guda ɗaya.
Shi ne sai kama cikin harba.
Kai, wannan mama ta yi tsanani. Ina makeri? Yana neman makeri guda ɗaya. In ji wazirin sarkin askar jihar Kano. Yana neman makeri guda ɗaya wai ya zo ya amsa kansa.
A matsayina na madakin
A matsayinsa na madakin askar Nasarawa Kano, yana ba mai gidansa waziri haƙuri akan wannan yaro
akan wannan yaro,
Ubangidansu ne ta ɓangaren farauta, kuma suna zuwa gidan nan tun kafin a haifi wannan ɗan tasirin yaron. Saboda haka sha'aninsa kawai waziri, ka rabu da shi, yaro ne. To, ka san ɓangaren su za su ga ɓangaren wuta. Ya san ɓangaren su za ka shiga ɓangaren wuta. Idan ka wuta, idan yana ganin cinta ya isa, zai nuna wata gwanintarsa, ya zo shi ma ya ci wuta. Ba kuma makeri, ka ji abin da wanzamai suka ce. To, makeri, kana ji kuwa? Ina ba ka da ta cewa, dariya kawai kake yi kan koma gefe. To, ga shi nan ya ɗaga buta, zai kira ta ta zo ya wuce ta dakata ko ta dakata. Buta ce ya zage ta da layoyi na sihiri. To, ga wani makeri nan ya zaburo fa. A'a, a'a, wuta wuta. Ga shi nan buta ce ya zagaye ta da layoyi ya kira ta, ga ta nan tana sama tana ƙasa. Ke buta, ga ta nan, ga ta nan butan nan ya tsaye da ita, kuna ganin yadda ya tsaye da buta. Ke buta, to ya kira shi. Ke buta, yo ƙasa saboda girman Allah. Ya isa. Buta, ɗan yo ƙasa kaɗan. Ya isa. Buta, ɗan yi ƙasa kaɗan. Ya isa. Buta, yi ƙasa kaɗan. Ya isa ku. To, kun gani ne yadda yake wa buta magana. Ya mata magana ta tafi ta tafi, ya mata magana ta tsaya ta tsaya. To, wannan huwacewa ce ta Ubangiji da Allah ya yi wa wanzamai. Jama'a, akwai wani abu cikin wannan yana akwatin nasa da ya nuna? Ku shaida, akwai wani abu a ciki? Ku duba ku. To, jama'a, ku shaida babu komai a ciki, kuna gani ko? To, jama'a, ko wani abu? Sun shaida, mu ma mun gani, mun shaida babu komai a ciki. To, ga shi nan yana kira. San mutanen nan akwai ruhanai fa da aljanu. Ina kira. Ina kira. Kira, ina kira. Babu komai. Mun gani mun shaida babu komai. To, gashi nan iya ta addu'o'insa, ya buɗe ga azurfofi nan sun fito daga ciki. Zojiya ga su nan.
To madalla, jama'a kun ga yadda wannan abu ya kasance na wannan bayan Allah suka huda ruwa, suka huda buta, suka zuba ruwa kuma suka zuba magani kamar yadda kuka gani. Gashi kuma maganin yana fitowa, amma kuma yadda ya tafi a bushen nan haka yake dawowa ƙasa.
Bai haɗu da ruwan ba.
Bai haɗu da ruwan ba kuma ya dawo a bushe, bai kuma haɗu da maganin ba.
Ruwan bai haɗu da maganin ba. Gashi yana zuba a ƙasa.
To to waya ake waɗannan abubuwan ne?
Kun gani dai. To wannan su suka sani.
Yo, ai na ga mutanen ka ne.
Yau mutane na ni da za su dinga wannan lakanin ai da shi kenan. Sai yanzu kai man baka.
Na'am.
Sannan kuma wata butar aka kawo. Aka zira ta a zare. Aka riƙe aka sai a ce tafi, sai ta zir, sai tsaya, sai ta tsaya. Tafi.
Tana bin zaren, tana yin ƙasa.
Tana bin zaren haka.
Eh.
A tafi sai tafi za ta sai a ce tsaya sai ta tsaya.
To ban gane ba, sama take ko ƙasa take?
Ƙasa take yi. An zira ta sama.
To. Eh.
A riƙe ta haka. Zaren fa aka riƙe.
Eh, zaren na gane.
Aka ce ta tsaya. Da ta tsaya sai aka to tafi. Ta fara tafiya zira sai a ce tsaya sai ta tsaya. Haka haka sai ta je ƙasa. Gashi dai mutane za su gani.
To, bara mu ga mota bai zare, ita kuma ga ya abin yake. Jama'a ku biyo mu.
To.
Ya tsaye da ita, kuna ganin yadda ya tsaye da buta. Ke buta, to ya kira shi. Ke buta, yo ƙasa saboda girman Allah. Ya isa. Buta, ɗan yo ƙasa kaɗan. Ya isa. Buta, ɗan yi ƙasa kaɗan. Ya isa. Buta, yi ƙasa kaɗan. Ya isa ku. To, kun gani ne yadda.
To madalla. Jama'a muna fata wannan tsaraba ta Nasara da Mai girma Barde ya kawo mana daga jihar Nasarawa tana ƙayatar da ku. Kuma insha Allahu wannan shiri zai ci gaba da kawo muku abubuwa da dama. Ko da yake shirin naka kai yanzu ya bar studio ya koma gidan zu. Ya koma gidan zu.
Ya koma daji.
To kuna ganin da irin waɗannan abubuwa, kuma kuna ganin irin fikirar da abubuwan da yake faruwa ga mutanenmu wanda suke da basira iri daban-daban. Kuma wannan abu ya faru ne kamar yadda aka faɗa wajen nunin bikin amfanin gona da aka yi a jihar Nasarawa. Ko da ke mun yi sada shirin ban tambaye ka ba ko ka san taken wannan shiri da aka yi na bana wanda kuma
Taken dai ya kwanta mu.
Na'am.
Amma dai nuna amfanin gona ne, kuma daga isarka filin ka ga jihar Kano, ka san Kano ce.
Gaskiya ne.
Tumbin giwa komai da mai zo an fika.
Gaskiya ne.
Kamar gari aka yi. An gane?
Na'am.
Ga wannan local government, wannan ta zo da kaza, wannan ta zo da kaza, wannan ta zo da kaza, wannan ta zo da kaza. Mu ka san a ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi muka je.
Gaba ɗaya za mu za ku je ita ce jagorancin
Bisa jagorancin Wato Malam Suleiman Dakata.
gasar. Tafiya gasar. Na'am.
Shine uban tafiyarmu. Su Awwal Ibrahim.
Na'am.
Da dai ma'aikatan gidan gona.
Haka ne.
Wanda ba lallai in kawo sunansu ba.
Gaskiya ne. To kafin mu nisa.
kuma Na'am.
Tsaraba kenan koko akwai wani abu?
A'a, ai ba ko rabi ban ba.
Ito.
Sai dai lokaci Yawwa.
To saboda lokaci, Yanzu muke mu ji gidan zu da kai magana namun daji. Gara mu zo gare shi shi kuma.
Haka ne.
Gidan zun ne ije baje kolin su koko ƙarƙashin wata local government
Gidan zu ne ya tafi da gidan zu ɗinsa.
Gaba ɗaya gidan zu
Gida aka kewaye kowane namun daji gashi a gidansa.
Na'am.
Yadda suke a nan ɗin haka aka yi musu a can. Duk shekara ga zakin nan, ga kura, ga buri, ga dage, ga duk namun zagin da kake ganin baka tsammanin su duk an tafi da su.
To ni ko zan tambaye ka.
Eh.
Bayan jihar Kano take tafiya da gidan zu, akwai wata jihar take
Ai ban gani ba, dan ina yawo ko ina. Wallahi ban gani ba, ina yawo ko ina. Shi wannan zaki da ake cewa balle.
Na'am.
Akwai kyamaraman ɗinmu. An taru ana kallon sa, ne na dosowa da ya gaba nan ɗinsa sai mu kira masa ido haka.
Ya zira wa ido.
Eh, zakin ya zira shi mai kyamarar ido.
Eh.
Mai kyamarar da yake ɗaukar wannan hoton da muke nuna.
Eh.
Ai yana zuwa da ya kafa zai ɗau hoton da ya kai sa sai fita a guje.
Ya bazu kyamarar?
Eh.
To ai a cikin keji ko a waje yake?
A'a, cikin kejin ai kaga mutum da ya hakura ya gaba sai ya zaci barkuwa zai yi ya buge kejin ya fito ba. Wani kyamarar ɗin ana cewa ɗan gajere.
Eh.
Ɗan nan unguwar Sartima ne.
Na'am.
Ɗan marigayi Alhaji Uban Tale.
To madalla.
Saboda haka gidan zu ɗin nan gidan zu ne. Kullum fa za ka samu mutane a layi.
Suna kallon gidan zu.
Ana biyan kuɗi, su kaɗai ne a wajen mu suke biyan kuɗi a zo a yi kallo a fito. A zo a yi kallo a fito. 'Yan makaranta ne, mutanen gari, ga 'yan makaranta kamar guda 50 a layi.
Sun zo suna kallon namun dajin da Kano ta kai.
Sun zo suna shiga ɗaya, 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 Kuma kuɗi ake biya.
To.
Na'am.
Saboda ƙurarren lokaci ban sani ba. An yi wasan daji da irin wasan da ake na daji ko an buɗe an yi wani abu, wani abu ne?
Ai ba mu zo nan ba tukuna.
To ina ga sai mu dakata mu sa abubuwan amala, in Allah kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora a inda muka kwana.
To. Akwai abubuwa da yawa.
Eh, to za mu ɗora inda muka kwana. To jama'a, kun saurari tsarabar ko kuma kun saurari kuma kun ga tsarabar da mai girma Bardan Madaki ya kawo mana daga jihar Nasarawa, inda aka biki nuna amfanin gona a ƙaramar hukumar Karu take can jihar Nasarawa.
To, madalla.
Saboda ƙwarewar lokaci, kamar yadda kuke gani kuma kuka ji daga bakinsa, wannan kaɗan muka kawo muku dangane da irin abubuwan da suka wakana a wannan wajen biki. Da haka sai Allah kai mu mako mai zuwa, amma kafin nan zan ce malam girma Madaki sai a yi sallama da masu sauraron mu.
To masu kallon mu, sai ku saurare mu a sati mai zuwa in Allah daidai wannan lokaci